Saƙonni ne nake tafe da shi guda biyu. Ina fata mai sauraro za ka ban aron lokacinka ka ji waɗannan saƙonni. Saƙona na farko zuwa ga Hafiz Abdallah da wanda yake dangance da shi ko waɗanda suke kewayensa. Saƙo na biyu zuwa ga duk wani ɗalibin ilimi wanda yake danganta kansa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina yabo a gare ka ya sarki Allah. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin rahama, annabin mu Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, Hafiz Abdallah, ka ji tsoron Allah. Hafiz Abdallah da ire-irenku, ku ji tsoron Allah. Dukkan ku kun sani cewa wannan malami Malam Lawan Triumph ba ya furta ko ya karanta waɗannan hadisai ne da niyyar cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Babu wani malamin sunna da za ka danganta shi da cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a taɓa samu ba, kuma insha Allahu ba za a samu ba. Ina isar da saƙona kai tsaye da tunatarwa zuwa gare ka Hafiz Abdallah da ire-irensa. Waɗannan hadisai da Bukhari da Muslim suka rawaito, ka sani ba hadisai ba ne wanda su Imamu Bukhari da Muslim suka zauna suka rubuta da hannayensu. Ba hadisai ne da su suka rubuta da hannayensu ba. Sun rawaici hadisan ne daga malamansu, su ma malamansu sun ji daga malamansu, daga malamansu ma sun ji daga malaman malamansu, har zuwa ga sahabban manzon Allah, har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau ku ji tsoron Allah. In za ku bar mutane su zauna lafiya, ku bar su su zauna lafiya, ku daina rikita al'umma. Ku daina rikita al'umma. Kun fito da maganganu kuna ta yaɗawa Malam Lawan Triumph ya zagi manzon Allah, ya ci mutuncin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ku kun sani wannan magana ƙarya kuke yi. Kun sani ƙarya ce, kawai kuna neman sa ne da wani sharri, kuna neman ku ga cewa yanzu shine bakinsa yake buɗe yake ba da difa'i ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake tona asirin miyagun aƙidun 'yan ɗariƙu da kuma tona asirin miyagun aƙidun 'yan ƙalaƙato, shine kuke so ku rufe bakinsa. Muna addu'a Allah ta'ala kada ya baku nasara. Muna addu'a Allah ta'ala kada ya baku nasara. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Duk da alhamdulillah har yanzu ba mu ji wani mai ilimi daga cikin malamansu sun fito suna magana ba. A illa jahilan cikin ne kawai suke ta magana, suke ta ɗaga jijiyan wuya, a malam ya ci mutuncin manzon Allah, ya ci mutuncin janabin manzon Allah. Amma duk mai ilimi ya san abin da Malam Lawan ya faɗa da wasu matsalolin shari'a ma in an fito mutum ba zai sawwara waɗannan abubuwa da kwakwalwansa ba. So ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Saƙona na biyu zuwa ga dukkan ɗalibin Ahlus sunna wanda yake danganta kansa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wajibi ne ya fito ya ba da kariya ma wannan malami Malam Lawan Triumph. A wannan gaban yana buƙatan gudunmawa dukkan ɗaliban ilimi, saboda waɗannan miyagun 'yan ɗariƙu masu kalamai waɗanda suke munana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda su ba su ga kalaman da suka yi ba, amma sun ɗauko fiƙoƙinsu sun dira kan wannan malami. Wajibin dukkan wani ɗalibin ilimi ne ya fito ya yi magana, a kuma wayar da kan al'umma, a ci gaba da karantar da al'umma lungu da saƙo, ana nuna musu muhimmancin karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman littafin Bukhari da Muslim, a fito a yi bayanin su dalla-dalla don mutane su fahimci addini. An daɗe ana ɓoyewa, manya-manyan malaman sun ma wasu ba iya karanta Bukhari da Muslim ɗin suka yi ba, ba kuma iya ma karantun ba, ma su shagaltu da karatun hadisin ba. Sun tsaya ne yawanci kawai karatun lugha da kuma falsafa da sauransu, da tawile-tawile a lokacin da ake tafsiri. Malam Lawan, muna addu'a Allah ta'ala ya kare ka da kariyarsa. Wajibin dukkan wani ɗalibi ne na ilimi ya fito, kai ma ka yi difa'i, ka mayar da martani. Kuma wannan shine saƙonmu a karo na farko. Za mu ci gaba da ɗauko dukkan gaɓoɓin wanda ya raddi ko ya faɗi wata magana akan wannan ƙadiyya. Insha Allah ta'ala za mu fito mu ma mu ba da kariya, mu kuma mayar masa da martani daidai da abin da ya yi, mu auna masa da irin mudun da ya auna. Ina muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ƙiblar Sunna TV, muryar gaskiya Daga Sunna.